Ku rinka lura, lokacin da aka samu wani tsohon fito ƙasar nan ya zazzagi shugaba, ya ce ba shugaba ba ne, ƙarya ne, ɗan 419 ɗin shugabanci ne, duk ya gama gaba ɗaya. Sai da ya kammala, sai ga Rabiɗatul Alamil Islami, ƙungiyar haɗin kan musulunci ta duniya gaba ɗaya, sai ga ta gayyaci shugaba zuwa ƙasa mai tsarki a madadin shugaban ƙungiyar Izala kuma shugaban Ahlus Sunna na Afirka ta Yamma gaba ɗaya.
Kowa ya gani.
Ƙarya nake?
Gaskiya ne wannan. Kuɗa na kalle ta.
Taziya muka zo na jihar Katsina. Ko?
Eh.
Wai saboda an gabatar da shugaba a matsayin shugaba, wani tsoho ya fusata, ba irin zage-zagen da bai ba. Yana kammala wannan, sai ga ƙungiyar haɗin kan Ahlus Sunna ta mu ta Afirka ta Yamma ta shirya gagarumin taro a jamhuriyar Nijar, a birnin Yamai, wanda Prime Minister da kansa na Nijar da duk ministocinsu suna wuri. Rubutacciyar wasiƙa suka turo shugaba, suka ce a matsayinka na jagoran mu na Ahlus Sunna na Afirka gaba ɗaya, ka zo ka jagorance mu wannan taron. Ana nan ma da ni aka ce.
Da ni ne ma.
Ka je ko baka je ba? Dan ji da shiru baban daidai. Ka je ko baka je ba? Shugaban majalisar malamai da sauran yan da suka raka shugaba.
Duk da su aka je.
To yanzu Allah kana da buƙatar har sai ka zo ka faɗa da wani ya ce shi ba shugaban Izala ba ne. Ya ce ba shi ba ne, ni ne, ni ne. To Allah ya ba da sa'a kai ba shugaba ba ne, kai ne. A zauna lafiya. A zauna lafiya a addini. A zauna lafiya yi ne a yi addini. A to idan kai ne, me yasa kullum sai ka fito ka faɗa? Idan kai ne, ranar ka faɗa, ka ƙirƙirga muka ce duka ba ɗan izalan ba ne. Kai ne da ka ƙirƙirga kanku. Ranar ka ƙara fitowa ka ƙara lissafawa. Ka zo nan ka ƙara lissafawa. Ka koma can ka ƙara lissafawa. Ka zo Abuja ka yi lissafi. Wai har yanzu mutane ba su yadda kai ne ba. Da da mutane sun yadda kai da buƙatar kullum sai ka faɗa.
Shugaban ƙasa.
Yanzu Tinubu zai fito Najeriya ya ce duk wanda ya ce muku shi ne shugaban ƙasar Najeriya ba ni ba, ƙarya yake yi. Ina tabbatar muku yan Najeriya ni ne shugaban ƙasa. Tinubu yana da buƙatar wannan?
Kai.
Yanzu gwamnati Katsina yana da buƙatar ya fito ya ce to mutanen Katsina kar wani ya zo ya damfare ku ya ce muku shi ne gwamna. Duk wanda ya ce muku shi ne gwamna ƙarya yake yi, ba shi ne ba. Ni mai girma ni. Yana da buƙatar sai wannan? Me yasa bai da buƙata? Saboda shi ne. In ke da baka da buƙatar sai ka taɓa mai ta kullum sai ka lissafa. Allah ka gafarta mana. Shi ne fasbir inna wa'adallahi haqq. A wata ayar Allah ya ce fasbir ala ma yaqulun. Ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai haƙuri akan abin da suke faɗa. Sai Yakubu Musa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri ala ma yaqulun. Duk wanda zai faɗa abin da zai faɗa, kar ku bi ta kai shi, ku ta karantar da addini, ku yi haƙuri. In wani ya ce an samu bindiga a gidanka, kaka tanka, ci gaba da wasi. In wani ya ce ka ɓoye yanta a ƙarƙashin gado a gidanka, kai jami'an tsaro suka zo suka gano su, don Allah kar ka bashi ansa, yi haƙuri, ci gaba da da'awa. A wata ayar sai Allah madaukin sarki ce fasbir li hukmi rabbik, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Haka Allah ya tsara, in dai za ka kira zuwa ga gaskiya, sai an samu wanda zai zage ka, sai an samu wanda zai tsangwame ka, sai an samu wanda zai kulla maka sharri. Kai haƙuri. Na ji iyalan Sheikh Ibrahim Babu Shinkafa sun fusata saboda sharrin da aka yi mahaifinsu yana kabari cikin kwanakin nan.
Allahu akbar.
Za su je kotu, da Allah kar ku je kotu, ku yi haƙuri. Inda Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa ya je, shi ma mai magana zai ji.
Ko zai ta zama a duniya? Zai je. Ku jira su je su haɗu gaban Allah. Ya maimaita abin da ya faɗa gaban Allah madaukakin sarki. Na ji iyalai Sheikh Nura Khalid sun fusata, an yi wa babansu sharri, an ce yana rufe yan mata, an ce wiwi yake dafawa kamar yadda yake dafa shayi, an ce ɓarawon mita ne. Eh, mita ta wutar lantarki. Na ji yayan kun fusata za ku je kotu. Da Allah kar ku je kotu, ku yi haƙuri, kar a ɓata muku lokaci. Ai mai maganar bai da ansa ne, iya abin da yake da shi kenan. Da ya kamata yi ya ba da ansa ne akan maganar da mahaifin ku yi. Mai mahaifin ya faɗa? Abin da mahaifin ya faɗa, ya ce wai wane kan bai da waɗanda za su yi masa wa'azi ne kusa da shi. Yanzu yadda ya fito ya ce Peter Obi shi ya kashe Sardauna, saboda haushin Peter Obi ba gidansa ya je ba.
Ba ta kai kuɗi ba.
Ya ce yanzu idan Peter Obi ya kai shi kotu ya ce ya mun sharri, ya ce ni na kashe Sardauna, musulmai ne za su taso su ce Peter Obi bai kyauta ba, ya yi ne ya kai karan malamin addinin musulunci. Ƙarshe abin ya haifar da hargitsi a cikin ƙasa. Ya ce Malam Yusuf, kai haƙuri. Idan ka zo za ka yi masa raddi, abin da muke tsammani ka yi shi ne wannan maganar da ya faɗa sai ka tabbatar da ita ko ka ƙaryata ta. Sai ka ce a sharri kai wa malam, malam bai faɗi wannan maganar ba. In kuma ya faɗa, sako muryar sa muji. Sai mu sako muryar har da hoton. Ko kuma ka ce eh, malam ya faɗa, amma gaskiya ya faɗa, Peter Obi shi ne ya kashe Sardauna. Ko kuma ka kawo hujjar ka wacce kake da ita. To amma sai ka zo magana, asalin maganar da ake kaga yana cewa komai a kanta ka gagara ba da ansa, sai yanzu ka zo ka ci zarafin mai maganar, ka ce ai mai maganar tsohon barawon mita ne, tsohon dan ƙwaya ne, tsohon mai rafin ɗin yan mata ne. Kaddara ma shaidan ne. Akwai dan iska ne na gidan da baka mai shaidan?
A'a.
Kaddara ma shaidan ne ya faɗi magana, idan gaskiya ce wannan zai canja ta ta zama gaskiya? Kasancewar shaidan ne ya faɗi ta sai magana ta zama ƙarya idan gaskiya ce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba Abu Hurairah gadin kayan abinci, Abu Hurairah sai ya kukkulle da safe ga sawo wani ya shiga ya ɗiba, ya ɗaga tarko ya kama wani tsoho, ya ce la'arfa annaka ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai na kai ka gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsoho ce yi haƙuri, larura ce, ba zan ƙara dawowa ba. Ya zo faɗa manzo Allah, manzo Allah ya ce zai dawo. Sai da aka yi aka hasa uku. A nan ku da ya kama shi ya ce yau kan sai na kai ka. Ya ce to yau ba haƙuri zan baka ba, za mu yi dille, ka sake ni, amma akwai addu'a da zan gaya maka, in za ka kwanta bacci ka karanta ta, Allah zai sa mala'iku su gadi har gari ya waye. Ka karanta ayatul kursi. Ya sake shi. Abu Hurairah na kowa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya kuka kwashe da fursunanka da ka kama? Ya ce ya Rasulullahi, addu'a ya koya min, kaji kaji addu'a da ya karantar da ni. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Laqad sadaqaka wa innahu lakazubun. Duk da cewa shaidan shirgegen makaryaci ne, amma wannan magana gaskiya ya gaya maka. Idan shaidan zai faɗi magana, magana ta zama gaskiya, ya faɗi gaskiya, annabi ya ce gaskiya ce. Idan aka samu tsohon mai rafin yan mata, in ma da gaske ne abin da ka faɗa, ko ɗan ƙwaya, in ma da gaske ne abin da ka faɗa, sai ya zo ya faɗi gaskiya, kasancewarsa ɗan ƙwaya sai ya mai da magana ba gaskiya ba. Wannan tsohuwar hanya ce ta jahiliya a wajen debate da tattaunawa. Ba abin da masu ilimi suke tafiya kan shi ba kenan. Abin da masu ilimi suke tafiya kan shi, matsalar da aka bijiro ita za ka yi attacking ka tattauna a kanta. Bature yana da ƙa'ida, ya ce attack the ball, not the player. Idan ana ƙwallo, ka yi attacking ɗin ƙwallon, ba ɗan wasan da kuke gasar wasa da shi ba. Ga ƙwallon sai ka bata, ka je ka samu ɗan wasan ka share shi da ƙafa, ya faɗi, ka haye shi, kai ta bugu.
A wajen ƙwararru 'yan ƙwallo ya sunan ka mahaukaci, me za a baka? Red card za a baka. A matsayin ka na mai wa'azi, an bijiro da matsala, ka gagara a takin ɗin matsalar, ka rufe wanda ya kawo matsalar da zagi da ƙazafi da ƙarya. A masu wa'azi sunan ka mahaukaci, red card ya kamata a baka gane da wa'azi. Wani ran wace ba red card ba, ƙara masa da suspension. Haka ake yi idan baka da hujja ko sai ka ajiye tasha kusa da kai. Aikin su shine idan kai ka tobara kai ɓanɓarma, duk wanda ya magana su suka iya ƙazafi da sharri ka yi zo su a kanka, da kuma ka goma gefe ka ce to ban kira sunan kowa ba, babu wanda da kira sunan. Mun sunan wa muka kira? Mun sunan wa muka kira? Da taƙawa shine sirri na samun nasara. Masu da'awa, ku kau da kai daga masu zagin ku, ku yi haƙuri, ku lafiya. Ya za ku gane wannan? Ana da masu rata Ali Imran.
Na'am.
Allah ya ce la tublawunna.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Menene magani?
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Ana ran ma je ka suratu Ali Imran. Allah bai ce sarki ce in tamsaskum hasanatu.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها.
Menene magani?
وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. إن الله بما يعملون محيط.
Ana ran ma je ka suratu Yusuf, innahu man yattaqi.
إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Duka waɗannan ayoyin da Allah ya karanta da mana saƙo guda ɗaya suke isarwa. Menene saƙon da suke isarwa? Shine idan kuka yi haƙuri, kuka yi taƙawa, to ku ke da nasara, Allah zai taimake ku. Allah ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Za a jarrabe ku a cikin dukiyarku, za a jarrabe ku a cikin karan kawunan ku, inji Allah. Allah ya ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum. Za ku ji daga waɗanda aka ba su littafi kamin ku, wa min allazina ashraku, haka za ku ji daga wajen mushrikai azan kasira, cuta mai yawa. Ashe mai imani yana tsammanin cutarwa ne da zagi da ƙazafi daga wajen ahlul kitabi da allazina ashraku, ba daga wajen masu kiran kansu ahlus sunna ba, ba daga nake tsammani ba. Ana tsammanin wuta ce a ina? A makera. Sai ta tashi a ina? Sai ta tashi a masaka. Menene solution? Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu, idan kuka yi haƙuri kuka yi taƙawa, Allah ce fa inna zalika min azmi al-umur. Wannan yana daga cikin manyan lamurra na addinin musulunci. Ma'ana in kuka riƙe wannan, Allah madaukakin sarki zai taimake ku. A wacce ayar Allah ya ce abokan gabarku in tamsaskum hasanatun tasuhum, duk wani abu na alheri in ya same ku sai su ya ɓaci. Kai ka ji ayar kamar ya ka saukar da ita. In tamsaskum Hasanatu tasuhum.
hasanatun tasuhum.
Da an ce kun buɗe masallaci, tashin hankali. Da an ce ga jami'a can tana tafiya daidai, tashin hankali. Da an ce an buɗe gidan talabijin, ƙarya ne, babu gidan, ƙarya ne, babu gidan. Wa in tuskum sayyi'atu, amma da wata cutarwa za ta same ku, ku fada cikin wata jarabawa, yafrahu biha, sai su rinka farin ciki suna murna, suna ai da ma mun faɗa, ai da ma mun faɗa, mun hararo haka za ta faru. Allah ya ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, Kuka yi takawa, kuka kiyaye dokokin Allah,
tattago La yadurrukum kaiduhum shay'a.
To la yadurrukum kaiduhum shay'a, amma kircin su ba zai cutar da ku da komai ba, inji Allah madaukin sarki. Ya ku shugabanni, ku yi haƙuri, ku yi takawa. Ya ku mabiya, ku yi haƙuri, ku yi takawa. Allahumma ja'alna min as-sabirin al-muttaqin. Allah ka sanya mu cikin masu haƙuri, masu takawa. A suratul Yusuf, Allah yake faɗa ta harshen Annabi Yusuf. An nuna masa adawa, ba abin da ba gwada masa ba. Daga ƙarshe wa ya samu nasara? Shi ya samu nasara. Waɗanda suka azabtar da shi, suka gwada masa adawa, sai ga yawan su da kansu suna mamakin nasarar da ya samu. Ya ce, bari in ba ku satar ansa, bari in faɗa muku bakin zaren inda yadda lamarin yake. Man yattaqi, duk wanda yake kiyaye dokokin Allah, wa yasbir, sannan ya haƙuri, fa inna Allah, lalle Allah, la yudi'u ajra al-muhsinin, baya tozartar da ladar masu kyautatawa, inji Allah madaukin sarki. Kenan sirri yana cikin haƙuri tare da me? Tare da takawa. Mu yi haƙuri, mu toshe kunnen mu, duk abin da mutum zai faɗa a kanmu ya makara. Mu kama aiki, mu kiyaye dokokin Allah, mu ci gaba da isar da saƙon Allah lungu da saƙo, a ci gaba da dawa. Satin da ya wuce Juma'a muna Oshogbo. A ina? A Osun State. Da safe har sallah azhar muna Oshogbo, da daddare muna birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. In ba Allah ya amince ba za a wanda ake yi. Yau ga mu a Katsina, gobe Allah ya amince muna birnin Maraɗi a Jamhuriyar Nijar. Yaushe muke da lokacin? Yaushe muke da wani lokaci? Ina rantsuwa da ubangijin al'arshi, wallahi ga shan Yakubu Musa a zaune, ga shugaba a zaune, wallahi ba mu taɓa zaunawa za mu mitin wai don mu tattauna ya za mu da suwa ne ba. Wallahi ba mu taɓa ba, wallahi ba mu da wannan lokaci. Idan ma mu masu ɗan zafin kai muka kasa daurewa muka yi magana, wallahi ga shugaba shi yake cewa da Allah ku rabu da su, ku daina wannan magana, ku ci gaba da karantar da jama'a addini. Ina kuke da wannan lokaci? Ga shan Yakubu Musa, har cewa muke malam ba da ba kai masa gulma. Kamin ka kai aya zai hauka da wa'azi, za ga ana gaban dawa ku muke kake. Ina muke da wannan lokaci? Ya ku bayan Allah, haƙuri yana da darajoji da yawa addinin musulunci. Ya za ka gane wannan? Allah da kansa ya ce duk inda mai haƙuri yake, Allah yana tare da shi. Idan Allah yana tare da kai, wa zai karya ka? Ana rama je ka suratul Baqara, falamma fasala Talutu bil junudi.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Zai what happened?
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Ya yi gangara.
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Me suka ce? Allahu akbar, Allahu akbar. Wa'azin Izala kenan, aya da hadisi. Amma ka zo ka tsaya minti 40 ba aya ba hadisi, sai kwatace kwatace. Wata rana na shiga cikin gidana, na samu mata na, ɗaya tana yi wa ɗaya kitso, ɗaya tana yi wa ɗaya ƙunshi.
Ana gafarta malam, wanda ya zo jin wa'azi ina ruwan shi da matar kaɗai ta yau da kitso? Me ya alaƙa sa da matar ka ta yi sabon ƙunshi? In ba da sagarci. Malami ya zo da ba a ba hadisi. Sai ya ce to wane bari in ba ku labarin shi. Asalin sa barawa agwagwa ne. Ba a ba hadisi kai kai lissafin banza ne. Wani bari in ba ku labarin shi. Tun yana ƙarami ne na san shi. Tun ka ya balaga. Dan ƙwaya ne. Idan ya sha ƙwaya sai shige masallaci ya ta'adda. Allah madaukin sarki ya ce wallahu Ma sabiri.
Ma sabiri.
Allah yana tare da suwa? Ya ku bayin Allah mai haƙuri, sai Allah ya zama yana tare da mu.
Insha Allah.
Ya ku bayin Allah ku haƙuri. Shugaba ai haƙuri. Sheikh Yakubu Musa ai haƙuri. Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ai haƙuri.
Allahu akbar.
Ai haƙuri Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. Ai haƙuri. Ai haƙuri. Dr. Jalo.
Na.
Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Yi haƙuri. Ga haƙuri. Duk da an ce ba a san ka ba a ƙaunarka. To abin da zai baka gashi mutum bai ƙaunar Dr. Jalo. Bai ƙaunar Kabiru Gombe. Bai ƙaunar Balalau. Wai zuwa yake ƙauna? Wai yana ƙaunar gwamnan jihar Neja Babangida Aliyu. Ba da ku muka je masabaka ba?
Kwarai da gaske.
Wallahi a gabana. Ba a gabana ba, a gaban kowa da kowa.
Kwarai.
Mai girma gwamna Dr. Babangida Aliyu, Allah ya sani Allah ya jarrabe ni da ƙaunarka daga cikin ƙaunar. Amma Allah bai jarrabe shi da ƙaunar Dr. Jalo ba. Allah bai jarrabe shi da ƙaunar Kabiru Gombe ba. Haka an je Gombe. Da ma dan kwambo yana ya girma dan kwambo, Allah ya sani Allah ya jarrabe ni da ƙaunarka, ina tsananin ƙaunarka. Kai gobe ne kyau kake ƙauna baka ƙauna ma da ta Qur'ani. Kuma ka ce Allah ne ya jarrabe ka. Da ta Jalo ya haƙuri. Shek Talewa ya haƙuri. Eh, ai haƙuri. Iyalan Ibrahim ba mai shiga ba ku haƙuri.
Allahu akbar.
Iyalan Malam Nura Khalid ku haƙuri. Inna Allah ma'a sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Ku yi haƙuri, ba sai kun je kotu ba, ku bar wa Allah. Babban kotu tana nan gaba.
Kwarai kuwa.
Kai ku saurara ku ji. Kowa ya sai baya son ku kar ranku ya ɓaci. Akwai daɗi kamar Allah ya ce yana son ku?
Babu.
Wa yake so Allah ya so shi? Duk wanda yake so Allah ya so shi ya ce Allahu akbar. To bari ku ji waɗanda Allah madaukin sarki yake so. Ana ran ma je ka suratu Ali Imran. Wa ka'ayyin min nabiyyin.
وكأين نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا.
An zo, an zo.
الله يحب الصابرين.
Allah madaukin sarki ya ce wallahu yuhibbu sabirin. Allah yana son suwa? Allahumma ij'alna min as-sabirin. Allah ka sanya mu cikin masu haƙuri. Wallahi ba mai ba mu haushi. Ya Allah, wanda ya ba mu haushi ba mun yafe.
Allahu akbar.
Allah ka shaida ba mu kin kowa, ba mu jin haushin kowa. Kai kuma Allah ya ƙara ƙarfin shugabanci. Allah ya ƙara ƙarfin shugabanci. Kai ne a zauna lafiya. Mu ne mu ci gaba da ne. Mu ci gaba da da'awa. Ya kuma yin Allah, haƙuri shi yake ɗaga Darajar mutum zuwa matakai na ƙololuwa addinin Musulunci. Da haƙuri ne ake kaiwa matsayin takawa, ka zama muttaqi. Da haƙuri ne ake kaiwa darajar ihsan.
Na'am.
Bayan daraja ta Musulunci, sai daraja ta imani, sai daraja ta me? Ta ihsani. Duka da haƙuri ake zuwa wannan. Ana yamma.
Na'am.
Je ka Suratul Nahli, ka ɗauko min can ƙarshen surar bakin boda. Allah ya ce fasbir wa ma sabaruka.
فاصبر وما صبرك إلا بالله. ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Sai Allah ya ce mai
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allah da ya ambaci masu takawa sai ce inna masu haƙuri, sai ce inna Allah ma alladhina taqaw. Allah yana tare da masu takawa ne. Su wane ne? Su ne as-sabirun. Allah yana tare da al-muhsinun, waɗanda darajar su kai darajar ihsani. Su wane ne? Su ne wayannan masu haƙurin nan da aka ambata a baya. Allahumma ja'alna min al-muhsinin al-muttaqin.
آمين.
Allah ka sanya mu cikin waɗanda suka kai wannan daraja ta ƙololuwa. Kai, kowa idan ya aikin ƙwarai ana rubutawa, masu haƙuri ba rubuta ladan su ake ba, Allah ne yake kamfatowa da kansa ya ba su. Inna ma yuwaffa sabirun.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ya ce inna ma yuwaffa sabirun. Abun sani masu haƙuri, Allah yana cika musu ladan su ne bi gairi hisab, ba tare da lissafi ba. Idan Allah ya tashi ba su lada, kamfatowa yake, ba a kirgawa, ba a lissafawa. Allah ka sa muna cikin masu samun wannan kamfata.
آمين يا
Ya ku bayin Allah, wai a lahira ne muke so mu samu? Wa ke so shiga aljanna? Duk mai so shiga aljanna ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alaramma, gaya mana su wane ne yan aljanna. Wallazina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim wa aqamu salata.
صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة.
Yawa.
وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
Yawa.
ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Yana kuma dar Allah zai ba masu haƙuri.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Ya labarin su Jibrilu?
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Me suke faɗa a yan aljanna?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم
عقبى الدار. Ya da rama da wasu suratul insani wa jazahum.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Ya suke sun shiga aljanna?
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Bayan haka, bayan haka, bayan haka.
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Bayan haka, bayan haka, bayan haka.
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
Ƙara shiga da mu ciki, kai mu ciki sosai.
قواريرا من فضة قدروها تقديرا.
Bayan wannan, bayan wannan.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Menene zanjabila?
عينا فيها تسمى
Salsabila. Yaushe yaushe za mu karanta wannan yau? To ku saurara, ku saurara. Na ce idan ana debate, ana yi ne academically. Ya ake yi? Ana yin sa ne academically, ba a takin ɗin abokin muhawara ake ba, ba sharri ake kulla masa ba. Fitowa za ka kai magana da ilimi yadda muke magana da ilimi, abin da ake yi kenan.
Ba attacking ɗin abokin tattaunawa ake yi ba. In mutum ya saba da kai, ba attacking ɗinsa ake yi ba. A issue da ake tattaunawa shi za ka yi attacking. Attack the ball, not the player. To na ji Peter Obi ya kai ziyara gidan Shehu Yusuf Sambo Rigacikun. Malam Yusuf ya sa mai babban riga. Da wannan ne ya zama mahaukaci, da wannan ne ya zama jahili, da wannan ne ya zama ɗan tawaye. Saboda Peter Obi shi ya kashe Sardauna. Tsakaninku da Allah, shi ya kashe Sardauna? A saurara da Allah, bari tambaye ku, sanda aka kashe Sardauna, Peter Obi ya balaga? Bai ma san me aka yi ba. Ok, na yadda Inyamurai suka kashe Sardauna. Idan Inyamurai a zamanin Sardauna an samu wasu a cikinsu sun kashe Sardauna, Inyamuran da suke raye a lokacin ma dukkan su ne ya kamata a zarga, ko waɗanda suka yi kisan? Waɗanda suka yi kisan. Wataƙila mu ce da waɗanda suka goyi bayan kisan da aka yi, ko da ba su suka yi ba, su ma za mu ce sun kai masu laifi. Duk da za mu ce su suka yi kisan ba, waɗanda suka yi kisan daban, amma ba za ka yi cewa duk Inyamurin da yake raye a lokacin da shi aka yi Sardauna ba. Ba na yanzu ba, na lokacin sanda aka kisa. Da na barin tambaye ku, wa ya kashe Hamza?
Washi.
Wahashi ko? Annabi ya tuhumi yan kabilar Wahashi da kashe Hamza? Da Hamza da Sardauna, wa ya fi daraja wajen Allah? Allah ka ƙara wa Sardauna albarka, amma ya kai Hamza?
Na.
Bai kai Hamza ba. Allah ka nuna Sardauna da rahama. Ya kai Hamza? Bai kai Hamza ba. Sardauna kakanka Ɗan Fodiyo, Sheikh Usman bin Fodiyo, Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama. Ya kai Hamza? Babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai shi ba. Abdullahi Gwandu ya kai Hamza?
La.
Bai kai shi ba. Shehu Muhammadu Bello, duk Allah ka lulluɓe su da rahama, sun kai Hamza? Kai duka hada su gaba ɗaya wuri ɗaya, da Sardaunan da Shehu Ɗan Fodiyo da Shehu Abdullahi da Shehu Muhammadu Bello, Allah ka lulluɓe su da rahama gaba ɗaya. Dukkan su in ka tara su, sun kai Hamza shi kadai? Ka hada hadda mai alfarma sarki musulmi, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, Alhaji Sa'adu Abubakar, duka ƙara hadda shi, shi ma jikan su ne. Don an hada sun kai Hamza?
A'a.
A hada da Nana Asma'u.
Ba su kai ba.
Duka sun kai Hamza?
La.
A hada da ni. Duka an hada mun kai Hamza? A hado hadda tsoho. Duk an hada mu mun kai Hamza? A hada hadda uwata. Mun kai Hamza? A hada hadda uwa tsoho. Mun kai Hamza? A hada hadda ubana. Duk Allah ka gafarta musu. Duka mun kai Hamza? A hada hadda uban tsoho. Duka mun kai Hamza? Duka mun kai Hamza ba. Ko mun kai? Duk Allah ka musu albarka, a gafarta musu. Da tsoho duka Allah ka gafarta mana. Amma duk in ka tattaro mu gaba ɗaya da iyayenmu, mun kai Hamza? Amma Wahashi ya kashe Hamza. Annabi ya tuhumi yan kabilar Wahashi?
A'a.
Wata su masarar Wahashi? Hindu bintu Utba. Annabi ya tuhumi yan kabilar ta?
A'a.
Wuka ta sa ta fasa cikin Hamza, ta ciro hantarsa, ta tattauna, ta furzar. Annabi ya tuhumi yan kabilar ta? Ya ce a ji a samu yan wata da zai ta a kashe. Waye mijinta a lokacin? Abu Sufyan. Annabi ya tuhume shi? Ya ce a je a kashe shi da haɗin kansa a kashe Hamza? To ya za ka tuhumi wani a yau da laifin da wasu Inyamurai suka aikata wajen shekara 40 da suka wuce? Wajen shekara 65. Don Allah.
Ya za ka tuhumi wani yanzu da abin da waɗancan suka aikata? Tsakaninku da Allah.
55.
Idan ba ƙwaya a cikin harkar da, tsakaninku da Allah na tambaye ku. Idan ba ƙwaya, za ka tuhumi abin da wancan ya aikata da abin da waɗancan suka aikata? Da wani dalili? Da Allah, Fir'auna daga wata ƙasa yake? Ƙasar Masar. Yanzu ta'addancin da Fir'auna ya da yanka jarirai, sai mu ce mutanen Masar da suke raye yanzu mu tsitsi da wasu albarka, mu ce su da su aka kashe jariran Bani Isra'ila. Wace irin ƙwaƙwalwa ce wannan? Da wani irin ilimi ake wannan hukunci? Da Allah, ba wani mabuɗin tambaye ku. Shi Sardaunan da kake kishi, muna magana ne academically.
Yawa.
Ko muna magana ne me? Muna magana ne mu academically, ba wani za mu kulla wa shari ba. Shi Sardaunan da kake magana a kansa, shi Sardaunan Da aka kashe, wannan ita ce aƙidarsa, ita ce aƙidarsa, gaba da waɗanda ba musulmi ba da ƙulla musu sharri.
da aka kashe.
Aƙidar Sardauna ce. Me ya ba Sardauna nasara a jagorancin da ya yi wa Arewa? Babban abin da ya ba shi nasara, farko ya haɗa kan Arewa. Ya sa sai da ya gamsar da duk ɗan Arewa, da musulmi da kafiri, cewa shi shugaba ne adali. Da musulmi da kafiri babu wanda bai ga adalcin Sardauna ba. Wanda ya sa suka yarda da wa? Suka yarda da Sardaunan. Ya ce, to ku zo mu kwaci kanmu. A majalisar sa da wa'anda ya jawo ya aiki da su aka samu nasara, musulmai ne zalla ko akwai wanda ba musulmai ba ciki?
Ko wanda ba musulmai ba.
Go back to history. Musulmai ne zalla? Babu. Sai da ya jawo Sunday Oyimeri, Oyemi, Oyeyimi, Oyeyimi, Sunday Oyeyimi. Sunan ma sai an biya ma kamar sau bakwai kafin ka riƙe, saboda kai ka gane ba sunan musulmi ba ne. Awoni, Awoni, ko a auno ne ma dai da shi. Bari tambaye ku, bari tambaye ku, musulmi ne?
A.
Ba musulmi ba ne, amma gogaggen dan boko ne, gogagge ne a siyasa, yana da input da zai bayar. Yana da ne? Yana da input da zai bayar. Bayan wannan ya zo jihar Filato, ya jawo Michael Audu, Michael Buba, Michael Audu Buba. Daga wata jiha? Daga jihar Filato. Musulmi ne ko kafiri ne? Kirista ne, amma gogaggen ɗan siyasa, gogaggen administrator. Akwai gudunmuwar da zai bayar a aikin. Minista ne, zai ba da gudunmuwa. Ya jawo shi ko bai jawo shi ba? Ya jawo shi. Ya zo jihar Adamawa, ya jawo Edwards. Daga ina? Daga jihar Adamawa. Ya zo jihar Taraba, ya jawo wa Jonathan Yusuf. Musulmi ne ko Kirista? Daga ina? Daga jihar Taraba. Ya wuce jihar Kogi, nan ma ya sake kinkimo Mustaci Mugu. Mustaci Mugu daga wata jiha? Daga jihar Kogi. Wayannan su ne manyan Kiristoci da Sardauna ya jawo a cabinet ɗinsa, ya haɗa kai da su, aka yi aikin da aka yi, aka samu nasarar da aka samu. Wannan ɗabi'a ta kai bisa ɗabi'a Sardauna?
Na.
Sardauna kake kishi kana cewa an kashe shi? Da Sardauna zai taso yanzu ya kalle ka ga halayen ka, wata ƙila bakin ciki ya kashe shi. Ba Sardauna kake wakilta ba. Ba abin da Sardauna ba kenan. Sardauna ya tashi tun daga Sokoto, ya shiga mota, ya tafi har jihar Benue. Ka kalli nisan da ke tsakanin Sokoto da Benue. Kun san me ya kai shi? Wani ɗalibi Kirista ya zama best a WAEC da aka rubuta, shi ne ya taso domin ya je ta yaron murna. Ya tashi tun daga Sokoto ya shiga mota.
Onanika, wanda har shugaban kar yayi. Shi ya zama best a WAEC a wannan shekara. Ya tashi tun daga Sokoto ya shiga mota ya tafi har can da zai tashi murna. Sannan kai yanzu ka ce sannan kake wakilta, har kana magana ya kana jin haushi an kashe Sardauna. Ba zan taɓa haɗa kai da waɗanda suka kashe ta. Kai da kai kama da Sardauna. An yi hira da wani Kirista daga ƙasar Mangu, na karanta, ya ce da Sardauna ya zo gidansu, su biyar ne 'ya'yan babansu a gidan, guda huɗu musulmi ne, ya ce shi kaɗai ne Kirista, shi kaɗai ne Kirista. Idan ya ce Sardauna, ga 'ya'ya guda biyar, ka ɗauki ɗaya. Sardauna ce a yi musu jarabawa, wanda ya ci shi zai ɗauka. Aka yi jarabawa, Kiristan ya ci, Sardauna ya ɗauko shi. Shi da aka ɗauko shi yake ba da labari, ya ce saboda haka mutuwar Sardauna ya yi baƙin ciki kamar ubansa ne ya haife shi da ya mutu, saboda adalci da ya gani. Su biyar, shi kaɗai ne Kirista, su huɗu musulmi. Da ya shi ya ƙi ansa tambaya ya ci jarabawa, Sardauna ce adalci, a ɗauko shi. Gidan sun ga adalci musulunci ko ba ga adalci musulunci ba? Wannan shi ne abin da Sardauna ya yi. Wannan da ya ba shi dama ya delivery da nasarorin da aka samu. Wannan ne ya ba shi dama ba mu samu ɗan adam kwara ɗaya da ya musuluntar da wanda ba musulmai ba kamar shi. Saboda ne? Saboda kyawawan halayensa da kyawawan ɗabi'unsa, yadda musulmai da wanda ba musulmai ba duka suka amince da cewa ba zai cuce su ba. Jagora ne na ƙwarai, he is a leader. Wai ka zo kai ta tangaɗi kana surutu ba dalili ba hujja. Wani ya magana kuma a ce a yi wa dattijo rashin kunya. Ba zai taɓa gamawa lafiya ba domin
Ai mai isa a gama lafiya.
Ya ko Ahlus sunna,
Ai, okay, ka kunna ko?
ku ci gaba da da'awa, ku ci gaba da karantarwa. Ɗalibai, ku ci gaba da neman ilimi. Idan ba ku yi karatu ba a lokacin da za a kire ku, idan kuka yi karatu kuka tsaya da ƙafafunku, ba mai iya batar da ku, ba mai iya harkar da ku. Wannan duniyar duniya ce ta ilimi, ba duniya ce ta jahilci ba. Yara da muke buƙata, matasa musulmai, muna buƙatar yara ne irin matasan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rena. Muna son irin su Zaid, irin su Zaid, manyan mahadatan Qur'ani kuma gogaggun yan boko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka yi gane wannan? Hadisi ne ingantacce. Allama Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a silsilatul ahadith sahiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun wasiƙa daga wajen Yahudawa. Annabi bai iya Yahudanci ba, sahabbai ba su iya ba. Kenan sai an nemo mai Yahudu yayi ne ya karanta ya fassara. Idan annabi zai rubuta musu reply, sai an nemo mai Yahude ya rubuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai kamata mu danka sirri ba a hannun Yahudawa ba, dole mu samu wani a cikin mu ya iya. Sai kira Zaid, ya ce ya Zaid, a tarifu lugatal Yahud, ka iya yaren Yahudanci? Zaid ya ce bai iya ba. A wata ruwaya, a tarifu lugatal Siryaniya, ka iya yaren Yahudanci? Duk ba na ɗaya ne. Ya ce bai iya ba. Maza Allah ya ce je ka koyo a madadinmu. Yanzu Zaid ya haɗa kayansa zai tafi makaranta ya koyo ne Ƙur'ani, hadisi, me zai koyo? Boko zai je koyo, yaren Yahudanci. Saboda kwakwalwar Zaid Yace fata'allamtuha fi 17 ayyama. Yace a kwana 17 ne ya yaren Yahudancin gaba ɗayan shi. Kwana nawa? 17. Yaren Yahudancin gaba ɗaya ya gama da shi. A wata ruwaya yace fa ma marrat bi nisfu shahrin hatta ta'allamtuha. Rabin wata bai shuɗe a kaina ba. Kwana ne da rabin wata? Kira shi ba kwana 17 ba. Rabin wata bai shuɗe a kaina ba sai da ya zama da yaren Yahudanci ba wani lungunsa da saƙonsa da ban sani ba. Irin matasan da muke nema ke da yanzu. Wayannan su ne matasan da muke su. Matasa makarantar Alƙur'ani mai girma irin su Abdullahi da Abbas ya haddace Ƙur'ani ya zo 60 yana da shekara 11 a duniya. Matasa irin su Imamu na Shafi ya haddace Alƙur'ani mai girma yana da shekara 8 a duniya. Matasa irin su Hafizul Iraki ya haddace Ƙur'ani mai girma yana da shekara 8 a duniya. Matasa irin su Ahmad bin Hanbal ya haddace Alƙur'ani mai girma yana da shekara 7 a duniya. Daga nan ya fara hadda hadisi, bai mutu ba sai da ya haddace hadisi miliyan 1. Imam Suyuti ya ce ya haddace hadisi 800,000. Wasu malamai suka ce wannan wayan da ya haddace da isnadin su, amma hadisan da ya haddace gaba ɗaya sun kai hadisi miliyan 1. Matasan da muke nema kenan yanzu. Irin su Ibn Lubban alƙarin wani muqri. Ibn Lubban ya haddace Alƙur'ani mai girma yana da shekara 5 a duniya. Shekara nawa? Ya zama gangaren kafi gwani a Ƙur'ani. Me kake zamanin sanda wannan zai kai shekara 20? Kan ya kai shekara 10 ya zama farfesa. Idan ana sallar tahajjud za a kawo shi a zaune da shi a masallaci. Ɗan shekara 5 ne duka. Idan liman yana tilawa, tilawa na tsaye da liman, Ibnu Lubban ɗan wannan yaron shi zai fara tare shi. Wayannan su ne matasan da muke so mu ga an rena. Matasan da za a ba su ilimi su tashi su gina addini, ba matasan da kawai za a dasa musu ƙungiyoyi a rai ba. Ba ƙungiya ce ba kyau ba, ba ba kyau. Malamin ƙungiyar ka duk kwaɓar da yi, tun da dai malam mai dole a rufa. Akwai wanda ya ce ko mai malam ya dole mu kare shi. Dan wani addini yake ko ƙungiyanci yake? Kai ƙungiyanci kake ba ƙungiya kake ba. Ko da ba ƙungiya ke da matsala ba, me ke da matsala? Ba tasha ke da matsala ba, me ke da matsala? Ba iska ke da matsala ba, me ke da matsala? Matasan da za su yi tsayawa gaban kowa su gaya masa gaskiya. Waɗannan su ne matasan da muke so a rene su. Saboda haka matasa, ku tashi tsaye, ku nemi ilimi, ilimin kowane iri. Allah madaukakin sarki zai taimake ku mu isar da da'awa kowane lungu da saƙo. In Allah ya yarda, gabas da yamma, kudu da arewan Afirka sai mun kewaye ta mun isar da saƙon Allah. Inda mutuwa ta rutsa da mu, kamar yadda ta rutsa da su Malam Abubakar Giro, mu aje a wurin. Matasa, ku ɗauki tutar ku wuce gaba. Forward ever, backward never. Suna nan matasan da ina ganin su.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu da aka yi na leƙa ina ganin su, ga su nan. Ga irin su ana rama sai fullahi kila can daga Katsina. Tun ana yan matasa a ƙasar Ghana da fara gano shi. A ina na gano shi? Mun je wa'azi da ana raba Nasiru Gwanda, suka zo ɗalibai daga jami'a.
Ƙwarai.
Suna kuliyatul Qur'an a jami'a, suka zo suka gaida ni. Na ce ko ba da aka ce duk ana rabobi ne ko ba kuliyar Qur'ani suke. Na ce ko shi ne ba san ku a Najeriya ba sai a nan. To wallahi babu wanda ya isa daga an dawo Najeriya ku zo a ci gaba da dawa. Yanzu yana PhD.
Ya gama masters zama da first class ya fita. Na ga dan bana. Ya fito waje yanzu. Ga ya daina shigowa. Matasa da garin, duk inda na gansu, duk inda na leƙa su ne. Kowanne shi kaɗai runduna ce. In ka ɗauka mu mutum ka huta, wala ba ka huta ba. Lokacin da ma ka samu matsala, in za ka tuba ka tuba. Amma sanda za ka mutu, mun riga mun yi kyankyasa, mun kyankyashe maka bala'i.
Sai gari ya waye.
Da Allah gora ya saurara. Ba tashi ake daga wazi ba. Ga shugabanni na muna tare da su. Za su sa majalisin albarka.
Insha Allah.
Don Allah, duk wanda kuka ji ya zage mu, kar ku ansa mashi. Ko kakka ku tanka mashi. Ku yi ta dawa. Ku yi ta dawa. Idza nataqa safihu Fala tujib, fa khairu min ijabatihi as-sukut.
Fala tujibu.
In ka ce kowane kare ya haushi za ka jefe shi da dutse, aiki ya same ka. Dan karnukan suna da yawa, duwatsun da ka tara duk za su kare. Ƙarfin ka duk zai kare wajen jefa karnuka. Yi amfani da wannan ƙarfin wajen gina mai, wajen gina addini. Ba mu hana ku ku yi debate ba, ku yi academically da hujja da aya da hadisi, ba da attacking ɗin personality da mutane ba. Wannan ƙauyanci ne da sakarci. Duniya ta rage da wuce wannan. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yin yaki da wazi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Magana tare.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha da muka
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Magana tare.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha da muka
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Magana tare.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha da muka
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Magana tare.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha da muka
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Magana ta dai.
Allah ƙara lafiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha da muka.